Cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya tare da gwamnatocin jihohi 36 da ke ƙasar nan suna duba yiwuwar kafa 'yan sandan jihohi. Hakan da ya biyo bayan ganawar gaggawa da aka yi tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin jihohi a fadar shugaban ƙasa Villa Abuja yau. Ganawar dai ta biyo bayan samun hauhawar farashin kayayyakin abinci da kuma matsin tattalin arziki tare da matsalolin rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya. Da yake ganawar manema labarai na fadar gwamnati jim kaɗan bayan kammala taron, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya yi bayanin cewa yanzu aka fara tsare-tsare wanda ya kuma za su fara tasiri ne a yayin da ake ci gaba da ganawa a tsakanin masu ruwa da tsaki. To nan kuwa gwamnatin tarayya na yunkurin janye karar da ta shigar da mamallakin jaridar Sahara Reporters din na Omoyele Sowore daga gaban kotu. Wannan dai na kunshe ne a cikin wata takaddama da aka fitar daga ofishin babban mai shari'a na ƙasa kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi aka fitar aka kuma mika ga babbar kotun tarayya da ke Abuja. Sanarwar ta nuna yunkurin gwamnatin tarayya na janye shari'ar mamallakin jaridar Sahara Omoyele Sowore. Sowore dai, wanda shine dan takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2023 da ya gabata a jam'iyyar AAC. An gurfanar da shi ne gaban kuliya bayan da ya yi ikirarin shirya zanga-zanga ga gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta shuɗe. Wata kotun majistiri da ke zaman Ilorin ta ba da umarnin aikewa da waɗanda ake zargi guda 13 da kisan Obashegun Arima Olukoro a yankin Koro da ke karamar hukumar Ekiti a jihar Kwara a gidan gyaran hali. An gurfanar da waɗanda ake zargin ne da laifin haɗa baki wajen aikata kisan kai da sace-sace da kuma bayar da bayanan ƙarya. Rahoton bayanin 'yan sandan na farko ya ce wani mutum mai suna Arema Samun Adeyemi shi ne ya kai rahoton kisan Olukoro zuwa ofishin 'yan sanda da ke Roko. A hukuncin da ta yanke mai shari'a Munisola Kamson ta ba da umarnin cewa a ci gaba da ajiyansu a gidan gyaran hali yayin da za a ci gaba da shari'a ranar 5 ga watan Maris mai kamawa. Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Kano da ke Goron Dutse ta yi kira da rage cunkoson fursunoni a gidan gyaran hali wanda ke ɗaukar mutane 683 kawai. Amma yanzu yana da fursunoni sama da 1,000. Mai magana da yawon rundunar SP Musbahu Kofar Na'isa ya bayyana haka ne a yayin wata ziyara da shugabar gidauniyar Elf Empowerment Mrs. Ogechi Adeshuwa Odu ta kai gidan gyaran hali domin gudanar da bikin ranar masoya ta duniya da fursunonin da ke gidan gyaran hali na Goron Dutse. Kofar Na'isa ya alakanta matsalar cunkoson fursunonin da jinkirta shari'ar, inda kuma ya jaddada buƙatar da ke da akwai wajen hanzarta yin shari'a domin sakin su da aikata ƙananan laifuka.
Ni babu abin da zan ce sai dai in ce ina godiya, Allah ya saka da.
Turfatan za a yi mana afuwa. A nata ɓangaren Ms. Adeshuwa ta ce gidauniyar tata ta kai ziyarar gidan gyaran halin ne domin rarrabawa fursunoni abinci da kwanuka da sinadaran wanki tare da yi musu alkawarin fitar da su waɗanda suka aikata ƙananan laifuka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin kama duk wani mutum da aka samu da ɓoye kayan abinci a ƙasar nan. Ya umarci mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu da Sifeta Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun da Darakta Janar na hukumar tsaro ta farin kaya DSS Yusuf Bichi da su yi aiki da gwamnoni wajen kama masu ɓoye kayan abinci a ƙasar nan. Najeriya dai na fama da hawar farashin kayan abinci sakamakon cire tallafin man fetur da rashin tsaro da dai sauransu. A cewar ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris, Tinubu ya umarci shugabannin waɗannan hukumomin tsaro da su haɗa kai da gwamnoni domin duba lamarin a matsayin wani mataki na yaƙi da fatara. To duk da farashin kayayyaki a Najeriya ya haura zuwa kashi 29.90 cikin 100 a watan Janairun 2024, a cewar sabon bayanan da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fita a ranar Alhamis. Rahoton NBS a yau ya ce a cikin watan Janairun 2024 farashin kayan masarufi ya ƙaru zuwa 29.90 cikin 100 idan aka kwatanta da hawa farashin kayayyaki a watan Disamba na shekarar 2023 wanda ya kai 28.92 cikin 100. Hakan dai na nufin cewa hauhawar farashin kayan masarufi a watan Janairun 2024 ya karu da maki 0.98 cikin 100 idan aka kwatanta da farashin Disamban 2023. Hukumar na biya ta ce an samu tashin farashin kayayyaki a watan Janairu ne Sakamakon tashin farashin burodi da hatsi da dankali da doya da dangoginsu da kuma mai da kifi da nama da kayan marmari da dai sauransu. Tanin kuwa, dattijan jihar nan Alhaji Aminu Dantata yana goyon bayan yunkurin rushe tsarin shugaban kasa mai cikakken iko zuwa tsarin firaminista. Dantata, yayin da yake magana kan Ci Gaba a Yau, ya ce tsarin firaminista ya fi tsarin gwamnati na shugaban kasa domin ya fi arha. Dantata ya bayyana haka ne a lokacin da wasu 'yan majalisar wakilai da ke jagorantar yunkurin sauya tsarin mulki suka kai masa ziyarar tuntuɓa a gidansa da ke nan Kano. Idan za a iya tunawa dai, ƙudurin na neman sauya tsarin shugaban ƙasa zuwa prime minister ya wuce karatu na ɗaya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Osun ta sanar da cewa za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi na jihar a ranar 22 ga watan Fabrairu na wannan, wato na shekarar 2025. Shugaban hukumar reshen jihar Osun, Hasim Abiyoye, shi ne ya bayyana haka yau yayin ganawa da manema labarai a shedikwatar hukumar da ke Osogbo. Ya kara da cewa nan ba da jimawa ba hukumar za ta fitar da jadawali na zaɓen ƙananan hukumomi a faɗin jiha. Abiyo ya ce buƙatar ganawa da manema labarai na cikin tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 da aka yi gyaran fuska da kuma dokar zaɓe ta shekarar 2022, har ma da dokokin hukumar zaɓe ta jihar Osun da dokokin jihar ta Osun. Majalisar Wakilai ta buƙaci ma'aikatan lafiya da ta ɗauki matakan da suka dace wajen hukunta asibitoci da sauran cibiyoyin lafiya da ke ƙin karɓar marasa lafiya da suka samu hatsari ko kuma harbi ba tare da rahoton 'yan sanda ba. Hakan dai na ƙunshi ne a yayin da ɗan majalisa Audiji Okoji ya gabatar a ƙudurin Abuja. Oruje ya ƙara da cewa tanadin sashi na 1 na jiya ya tilasta kowane asibiti ta karɓa tare da kula da duk wani mara lafiya da ya samu rauni ta hanyar hatsari ko raunin bindiga ba tare da jiran rahoton 'yan sanda ba. Majalisar ta buƙaci aiwatar da ƙa'idoji da kula wanda suka ji rauni ta hanyar hatsari ko kuma harbin bindiga. To jihar Oyo kuwa, gwamnati ta rufe cibiyoyin kiwon lafiya guda shida saboda samun likitocin bogi. A cikin wata sanarwa da ta raba manema labarai a yau, gwamnati ta bayyana cewa an rufe wuraren ne da abin ya shafa saboda wasu laifuka da suka hada da ɗaukar ma'aikata da ba cancanta ba domin gudanar da aikin jinya. Shugaban kwamitin yaƙi da ma'aikatan bogi na jihar, Dr. Adekunle Aremo, ya bayyana cewa ta gudanar da bincike ne domin kare lafiya da jin daɗin mazauna yankin a wani ɓangare na ƙoƙarin da gwamnatin jihar take yi. Ya kuma jaddada cewa duk wanda aka samu da laifi za a gurfanar da shi gaban kuliya gwargwadon yadda doka ta tanada. To ne kuwa, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya sake naɗa Farfesa Moji Adeyeye a matsayin shugaban hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa, tare da naɗa Dr. Mansur Kabir a matsayin sabon shugaban kwamitin gudanarwar hukumar. Ya kuma naɗa Dr. Alhaji da Idris a matsayin wanda zai mai gurbin Farfesa Ifedayo Adetifa a matsayin sabon babban daraktan hukumar da ke daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa. Idris dai zai fara aiki ne a ranar Litinin 19 ga watan Fabrairu nan da muke ciki. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara a ɓangaren kafafen yada labarai Ajuri Ngelale shi ne sanar da naɗin a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. An ga wani faifan bidiyo da ya karaɗe intanet a lokacin da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da magabacinsa Nyesom Wike suka gana a zauren majalisar dokokin jihar da ke fadar shugaban ƙasa Villa, Abuja, da safiyar yau. A cikin faifan bidiyon, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya nuna inda ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ke zaune domin gwamna Fubara ya je ya gaishe shi. Daga nan sai gwamnan ya tako zuwa wurin ministan suka gaisa, yayin da ministan ya dubi gwamnan ya kuma mika masa hannu domin gaisawa. Wani lamari dai yana ta yawo ne biyo bayan ficewar da suka yi, inda a watan Oktobar bara aka samu rikicin siyasa a jihar ta Rivers. A nan kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ce za ta gina ƙarin ajujuwa guda 120 a yunkurinta na samar da wuraren koyo da koyarwa masu inganci ga ɗalibai. Kwamishinan ilimi Umar Haruna Doguwa shine ya bayyana haka a yau a yayin ganawa da manema labarai. Yana mai cewa za a gyara sama da makarantu 300 da ke faɗin ƙananan hukumomi 44 a wannan shekara. Da yake magana a yayin ganawar, Doguwa ya bayyana cewa gwamnati mai ci ta shirya ɗaukar ƙarin malamai aiki domin kawo ƙarshen matsalolin rashin isassun malamai da ake fuskanta a makarantun gwamnati. Kazalika, Dogo ya ƙara da cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Ya ba da umarnin sake buɗe makarantun kwana wanda gwamnatin baya ta rufe.
Za mu yi gyaran makarantu sama da 300 wannan shekarar kawai, sannan za mu gina sabon makarantu sama da 120, sannan za mu gina block uncountable. Sannan kuma an yi tsari mai kyau na fara ɗaukar ma'aikata da za a yi ɗaukar ma'aikatan nan hawa biyu. Akwai ma'aikata da za mu ɗauka permanent and pensionable, akwai ma'aikata da za mu ɗauka na BESDA, za mu ƙara ɗaukar wajen mutum 6,000. Kuma mun yi shiri yayi nisa na buɗe makarantu da aka rufe. Akwai irin su Jogana, irin su GGSS Albasu, irin su Garko, irin su Gezawa, irin su Yargaya, irin su Jambaki, irin su Madobi, waɗanda aka rufe su babu dalili, za mu dawo da su.
To gobe Juma'a ne sarkin Karaye Alhaji Dr. Ibrahim Abubakar na biyu zai karɓi bakuncin sarkin Sudan na Kwantagora Alhaji Muhammad Barayi Mu'azu na biyu. Yayin ziyarar sarkin Karaye Dr. Abubakar na biyu zai raka shi muhimman wuraren tarihi da suka hada da wurin sarkin Fulani na Turankawa na farko ya zauna. Wato dai ya yi mulkin ne bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Bugu da ƙari za su ziyarci Ƙofa Bakwai da kuma babban asibitin ƙwararru na masarautar Ƙaraye. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, shugaba Kais Saied ya naɗa sabon gwamnan babban bankin ƙasar a duk da halin da matsin tattalin arzikin ƙasar ke fama da shi. Sai dai ya naɗa Fethi Zouhair Nouri mai shekaru 69 a duniya, wanda zai gaji Marwan Abasi mai shekaru 64, wanda wa'adinsa na shekaru 6 ya ƙare a ranar Asabar. Tunisia dai ta yi fama da rikice-rikicen tattalin arziki da ke ci gaba da bayan barkewar cutar COVID-19 da rikicin siyasa bayan ƙwace ikon sai din a shekarar 2021 da yaƙin Rasha da kuma Ukraine. Naɗin Yunurin dai na zuwa ne kwanaki bayan majalisar dokokin ƙasar ta amince da wani gyare-gyare mai cike da cece-kuce da ke baiwa babban bankin damar ba da rancen kuɗi maras riba. To nan kuwa wasu bayanai sun bayyana cewa tun a shekarar da ta gabata ƙasar Burtaniya ta fara fuskantar matsalolin hauhawar farashin kayayyaki da kuma matsalolin tsadar rayuwa. Bayanan da aka fitar a yau ya zamar wa Firaministan ƙasar Rishi Sunak babban ƙalubale gabanin zaɓen da za a gudanar a ƙasar a wannan shekara. Kazalika tattalin arzikin ƙasar Japan ya samu tangarɗa, wanda hakan ya yi sanadiyar jefa ƙasar cikin matsin tattalin arziki, sannan kuma ta rasa matsayinta na ƙasa ta uku da tafi girman tattalin arziki, wanda ƙasar Jamus ta karɓe matsayin a yanzu haka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To fagen na kasuwanci, sa'o'i bayan da gwamnatin tarayya ta sanar da shirinta na cire tallafin lantarki, tuni dai al'ummar jihar Kano ke caccakar matakin. Gidan za a iya tunawa, ministan makamashi Adebayo Adelabu a jiya ya ce gwamnatin tarayya ba za ta iya ci gaba da biyan kuɗin tallafin ɓangaren lantarki na ƙasar nan ba a sakamakon wasu 'yan matsaloli da suka haɗar da bashin da ake binta. To sai dai da suke mai da martani a yayin ganawa da wakilinmu Victor Christopher, sun koka kan cewa matakin zai ƙara jefa al'umma cikin halin matsi da damuwa wanda ake ta fama da shi a sakamakon cire tallafin man fetur da aka yi. Sun kuma koka cewa duk da kuɗaɗen wuta da suke biya a kowane wata, ba sa samun wuta, inda suka buƙaci gwamnati da ta samar da mitoci ga kowane gida kafin ta yi tunanin cire wannan tallafin man fetur.
Ai a haka ma muna siyan babu ne, saboda ba wutar ake bamu ba. Duk wata 3,000 muke biya. To yanzu aka janye kuma tallafin, nawa za mu biya? Kuma sannan me za mu gani har mu biya din?
Cire tallafin wutar lantarki zai haifar da masifa da yawa. Yanzu ma ya kamata a ce kowane gida yana da mita, abin da ka sha ka biya. So ba mu san yadda muke ciki ba yanzu a Najeriya. An cire tallafin mai, an zo za a cire tallafin wutar lantarki. Ina ake so mu je?
Ban ga dalilin da zai sa ana koke-koke ba, kuma yanzu kuma dan abin da yake dan kwantar mana da hankali a ce an cire shi, duk da ma dai wutan ma ba samun sa za a yi ba. Yanzu ma haka ma ya ake fama da yan NEPA idan an zo unguwanni. A gaskiya su sake tunani.
To ne kuwa ƙungiyar masu samar da bulo ta ƙasa ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta samar da hukumar ƙayyade farashin kayayyaki domin sanya idanu akan farashin siminti a faɗin Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Mr. Adeshin Abonjoko shi ne ya kira a Lagos yau, yana mai cewa samar da hukumar tare da sanya idanu akan farashin siminti zai kawo ƙarshen tashin farashin kayayyaki a faɗin ƙasa. A baya dai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima Abuja ya sanar da shirin gwamnatin tarayya na samar da hukuma Da za ta riƙa ƙayyade farashin hatsi da ma sauran kayayyaki a ƙasar nan. A cewar Banjoko, samar da hukumar zai daƙile sabon matsaloli tare kuma da sauƙaƙa wa 'yan Najeriya wajen mallakar gidaje.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 'yan ƙasa da shekaru 20 ta Najeriya, Flying Eagles, ta gayyaci 'yan wasa biyu daga ƙungiyar Kano Pillars FC zuwa ƙungiyar ta ƙasa. Cikin wata sanarwa da mai horar son ƙungiyar Flying Eagles, Laran Bosses, ya fitar a ranar Laraba, an bayyana 'yan wasa Ibrahim Suleiman Idris da Ibrahim Abdullahi Musa a matsayin 'yan wasan da ƙungiyar ta gayyata. Sanarwar da aka gani a yau ta umarci 'yan wasan da su je sansanin horaswar ƙungiyar da ke Abuja a gabanin shirye-shiryen gasar Afirka da za a gudanar a Ghana. A nan kuwa, ƙungiyar Super Eagles ta ɗaga zuwa mataki na 14 a cikin jerin jadawalin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya na maza da suka fi ƙwarewa a duniya na FIFA wanda ta fitar a yau. Sabon jerin jadawalin da hukumar ƙwallon ƙafar ta duniya FIFA ta fitar ya nuna cewa ƙungiyar Super Eagles sun ɗaga daga mataki na shida zuwa mataki na uku a Afirka. Wane ne karon farko da ƙungiyar ta kai wannan mataki tun bayan watan Mayun shekarar 2013. Argentina dai ta kasance a matsayinta na lamba ɗaya a cikin jerin ƙungiyoyin, yayin da Faransa da Brazil suka kasance a matsayin na biyu da na uku.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ne ta ce akwai buƙatar a ayyana dokar ta ɓaci a wasu jihohin ƙasar nan a sakamakon tsananin zafi. Ana dai fuskantar tsananin zafi da yawa daga cikin jihohin ƙasar nan a makonnin da suka gabata, wanda ke sanya al'ummar Najeriya cikin damuwa. A yayin da yake magana a game da lamarin a gidan talabijin na ƙasa a yau, darakta a sashen hasashen yanayi a hukumar NiMet, Vincent Bailey, ya ce wannan matsala ka iya sauyawa, ka iya sanyawa ayyana dokar ta ɓaci. Tana kuwa, bari mu sanar da kuca majalisar wakilai ta buƙaci babban bankin ƙasa da babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara a ɓangaren tsaro da hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ma sauran hukumomi da abin ya shafa da sake yin duba a tsare-tsare akan afkuwar bala'o'i da samar da ci gaban ƙasa. Matakin da ya zo ne daidai lokacin da ɗan majalisa Mr. Francis Omoyele ya gabatar da wani ƙuduri a zaman majalisar na yau. Da yake magana, Omoyele ya ce an ware biliyon kuɗaɗen haraji domin rage raɗaɗin afkuwar bala'o'i da ake samu, amma har yanzu ba a baiwa al'ummar da bala'o'in ya shafa tallafin da ya dace ba.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 15 ga watan Fabrairu a shekarar 2021, Ngozi Okonjo-Iweala ta Najeriya ta zama mace ta farko kuma 'yar Afirka da farko da ta jagoranci ƙungiyar kasuwanci ta duniya. Ga kuma rana irin ta yau, 15 ga watan Fabrairun shekarar 2012, mahara suka kai hari gidan gyaran gwamnati, gidan yaron gwamnatin tarayya da ke jihar Kogi, tare da harbe-harbe inda suka kashe mai gadi ɗaya tare da kuɓutar da fursunoni 119. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau, 15 ga watan Fabrairu amma 1999, tsohon shugaban mulkin soja Olusegun Obasanjo ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP. Tun haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya tana duba yiwuwar kafa 'yan sandan jihohi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaro da su tsare duk wanda aka kama suna ɓoye kayayyakin abinci a ƙasar nan. Hukumar Ramar ta buƙaci da ayyana dokar ta ɓaci a wasu jihohi sakamakon tsananin zafi da ake fuskanta. Da ya tare kuwa, kun ji cewa tattalin arzikin ƙasashen Birtaniya da Japan sun samu koma baya. Tokar maganin mu a yau na cewa da sauran tsalle an ɗaura wa kwaɗo garwashi. Da sauran tsalle an ɗaura wa kwaɗo garwashi, sukar maganin mu a yau kenan. A madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran, Khadija Nasir ta dafa da fassara. Muhammad Galin da ba sada da ku, ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za mu kwana lafiya.